Jama'a, barkanmu da zuwa wannan tasha tamu ta ABH Infotech domin kawo muku dabarun aiki da na'ura mai ƙwaƙwalwa, wato kwamfuta. A cikin wannan channel namu na ABH Infotech, channel ɗin da yake kawo muku bidiyoyi masu ma'ana da suka shafi na'ura mai ƙwaƙwalwa, wato kwamfuta. A bidiyon mu na yau za mu kawo muku yadda ake ƙara ainihin hibernate option a cikin tsarin kashewa na kwamfuta. Lokacin da muka shiga cikin kwamfuta, za mu ga tsarin kashewar akwai abin da ya shafi shutdown, akwai restart, akwai kuma sleep, wanda mutane sukan so wani lokaci su saka kwamfutar su a cikin ainihin hibernate, sai ka ga kuma ba su da hibernate ɗin. To yanzu za mu duba, za mu nuna yadda ake ƙara hibernate option ɗin nan. Da farko dai mutum zai zo wannan search bar ɗin, sai ya searching Control Panel. Idan kuma yana da shi a jikin desktop ɗinsa, sai ya yi ƙoƙari ya yi clicking a kansa ya buɗe shi. Idan ya buɗe shi, zai ga an nuno masa ainihin wannan window ɗin da girma kamar haka. Sai ya ɗauki, sai ya rubuta, sai ya zaɓi power option a nan gurin haka. Bayan ya ɗauki power option, sai ya ainihin choose what power button does, wannan gun kenan. In ya shiga haka, to a nan sai ya zaɓi, sai ya shiga change setting that are currently available. Idan mutum ya shiga cikin nan, zai ga kan cewar da ƙasa ga shi nan sun nuno maka turn off, fast startup recommended, then sleep, then hibernate. Za ka ga ba a yi checking ɗinsa ba. To in mutum yana so ya ƙara, sai ya yi ainihin checking ɗinsa. To lokacin da mutum ya yi saving kwamfutarsa a wannan gaɓar, zai ga kan cewar ya ƙara hibernate button a jikin ainihin power option ɗinsa. Kamar yadda muke gani a nan yanzu haka, za mu ga bayan restart, shutdown, akwai kuma hibernate, sannan akwai sleep. So wannan shi ne yadda ake ƙara ainihin hibernate option daga ABH Tech Info.